5 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Dan ci gaba da tafsirin na Alƙur'ani mai girma wanda muna cikin suratul Baqara, kuma idan ba mu manta ba a jiya mun karkare bayani kan aya ta 158, inna safa wal marwa min sha'airillah. Yau kuma za mu tashi aya ta 159. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك، من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar, minal bayyinati, na hujjoji bayyanannu, wal huda, da kuma shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun bayyana su ga mutane, ulaika min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, bayan mun bayyana ma mutane wannan shari'a din da kuma wannan hujjoji bayyanannu a cikin littafi, ulaika yal'anuhumullah, waɗannan Allah yana tsine masu albarka, wa yal'anuhumul la'inun, kuma duk wasu masu tsinewa suna tsine masu albarka. Wannan aya, kamar yadda al-Imamu Ibn Kasir yake cewa, kamar narko ne mai tsanani ga duk mutumin da Allah ya ba ilimi kuma ko ya ɓoye ki faɗa gaskiya. Narko ne mai tsanani Allah ya ba mutum ilimi kuma mutum ya yi kwancin shi. Alaikum anfusukum la yadurukum man dalla idza hadaytum. Ya ce ya tsaya haka ne, narko ne. Ya ce domin idan muka duba shiriyar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin ta ta hanyar annabawa, aka ba su hujjoji da dalilai, kuma aka ba su ilimi mai amfani wanda zai zamanto ya raya zukata, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin haka a cikin littattafan da ya saukan mu annabawa. Nan idan muka kalli aya, kamar tana magana ne kan wani hali da ɗabi'a na malaman Yahudu da Nasara, wanda al'adarsu, kamar yadda mun gani a baya, wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Kaga sai Allah ya ce wa inna fariqan minhum, ba dukan su ba, akwai wani yanki da wani ɓangare daga cikin su suna ɓoye gaskiya, kuma alhali sun san cewa gaskiya ce amma suke ɓoye ta. To inda ya zamanto Yahudu da Kirista an samu wasu daga cikinsu suna ɓoye gaskiya, to shine nan sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya zarge su akan haka. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Anan Yahudu sun ɓoye gaskiya ta yadda suka ɓoye siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke da a cikin Attaura da Injila. Sun ɓoye gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke da a cikin littattafansu. Sun ɓoye siffofin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke da a cikinsu. Ayatul rajm, ayat da ta ce idan mutum ya taɓa aure ya yi zina a jehe shi, akwai ta, amma suka ɓoye ta. Kaga kenan sun zama to wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Tare da cewa Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da cewa akwai sifofin annaba a ciki, alladhina yattabi'una rasulan nabiyya al-ummi, sai ce ni allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sifofin su nan. Allah yake cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, sai ce simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injil, ay zalika wasfuhum fit tawra wa wasfuhum fil injil. Wannan shine siffarsu a cikin Attaura, kuma wannan siffarsu a cikin Injila. To duk waɗannan abubuwa Yahudu sun yi ƙoƙari su ɓoye su. To shine sai Allah subhanahu wata'ala a nan ya zarge su, ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, lalle tabbas waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar, minal bayyinati, na hujjoji waɗanda suke bayyanannu. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana abin da Yahudu suka ɓoye.
Hujja ce wanda ko su ba su yi imani ba, wani in ya je yana iya yi imani. Hujja ce wanda ko su ba su yarda da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wani wanda ba su ba in ya je yana yin imani. To amma tare da haka su ba su son wasu su bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su sun yasa a ci gaba da zama a yadda ake. To shine Ubangiji subhanahu wataala sai ya zarge su a cikin ainihin wannan aya kan abin da suka yi na ɓoye gaskiya ko na ɓoye annabcin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan idan muka kalli siyakin aya, ta sauka kan Yahudu, su ne Allah yake zargi. Su ne innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda, waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na ayoyi da hujjoji bayyanannu da shari'a, ma'ana ilimi mai amfani, sai su ɓoye. To shine sai Allah ya zarge su. To amma malamai suka ce duk da aya ta sauka kan Yahudu, kuma a yau ma tana hawa kanmu. Ko a cikin wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka samu mutum yana da ilimi, kuma wannan ilimin ilimi ne mai amfani, sai ya ɓoye shi ma wanda aya ta hau kan shi: innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Shi yasa ba yin ilimin ba ne ba, a'a, ka yi ilimi kuma ka isa. Domin idan ya zama to ka yi ilimi ka riƙe ilimin naka, ba haka ya karantar da kai ba. Yanzu da a ce ilimi in kai ba ka da laifi wajen Allah, da kusa ina ga duk malaman da ke tafsiri garin nan kowa sai ya kwance ya huta ma rayuwa ta. Amma da yake wani nauyi ne Allah ya dora maka, in dai ya zama to kai kana da kalma wadda ka iya ka samu mutum ɗaya biyu ya saurare ta, to Allah ya dora maka dole ka isar. Idan baka isar ba, laifi ne a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin ayar malamai suke cewa abin da ake kallo al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Abin lura ba wai ana kallon ba meye abin da sababin da abin ya faru. Kamar yanzu misali, an ce ta sauka kan Yahudu, ta sauka kan ahlul kitab. To yanzu inda ta sauka kan Yahudu, shin Yahudu su kaɗai ke ɓoye ilimi? A'a. Miye suka yi aka zarge su? Suna da ilimi suka ƙi aiki da shi. Miye suka yi aka zarge su? Ga ilimi suka ƙi sanarwa.
To haka mu ma yau cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in aka samu mai ilimi ya ɓoye ya ki sanarwa, shi ma wanga abin ya shahe shi. Shine suke cewa al'ibratu bi umumin lafz. Abin lura da la'akari lafazin maganar da aka zo, an togace ko an yi jimilla, ma'ana an keɓance kan wasu mutane a nassan aya. Ba ka ga inda Allah ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda minal yahudi wan nasara? Bai faɗi haka ba. Ayar ta kaya barta aka buɗe ta. To inda an buɗe ta, ko da a karin farin Yahudi za su sauka lokacin da za ta tabbata kansu, domin lokacin da ayar ta sauka su ne ake magana kansu. To kuma wannan baya hana wani wanda ba su ba kuma ya shiga ainihin ƙarƙashin aya. Abin da Yahudu suka yi aka zarge su shine ne ɓoye ilimi. To haka yau ma idan aka samu mai ilimi ya ɓoye, shi ma za a zarge shi, ma ya shiga cikin ƙarƙashin aya. Shine abin da malamai suke bayani akan wannan abin. Innal ladzina yaktumuna, Allah ya ce lalle tabbas waɗannan waɗanda suke ɓoyewa. A nan alkatum shine ka ɓoye ilimin da in ka faɗi al'umma za su amfana da shi. Amma ilimin da ko ka faɗi ba zai babu wani amfani, bal ma sai ya kawo ma al'umma rikici, nan ba a san ka bayyana shi. Amma kuma ilimin da zai kawo ma al'umma rikici, wani irin rikici? Yanzu sai a ce al'umma suna saɓan Allah, ana shirka, ana haraka da bata dace ba, ana haraka tsafi, ana bori, ana kaza, kuma wannan abin tsantsa saba ma Allah ne. Sai ka ce a'a, in na yi magana ai za a kawo hayaniya. Ya akwai hayaniya da take amma Allah shirka? Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Ai babbar hayaniya shine a saba, domin a samu mushriki ɗaya ya shirka yana iya hargitsa ƙasar baki ɗaya, ƙasar ta kasa alƙibla. A samu mushriki ɗaya yayi wani abu na ɗauka haƙƙin Allah ya ba wani wanda ba Allah ba, wallahi yana iya sa ƙasar ta shiga cikin bala'i. Kenan kan wannan ba ƙaramin abu ba ne. Amma abin da ake zance wata matsala ce wadda al'umma ba ta kai gare ta ba, to nan wurin hadisin nasa bima ya'rifun, sai ka tai da al'umma a hankali kaɗan kaɗan, su ma za su gane. Kai ma ba lokaci guda ka gane ba, kaga zalika kuntum famanna Allahu alaikum. Kai ma haka ne kake baka gane ba, kana ƙarya ce, haka kai ka gano anya abin nan ba gaskiya bace, har ka yarda, har yanzu ka dawo kuma kana nuna eh gaskiya ce. To ma'ana dai innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati shine ainihin ka ɓoye ilimi mai amfani, shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake zance.
Idan muka duba, Allah bai ce ba innal ladzina katamul ilma, waɗanda suka ɓoye ilimi, sai ce a'a, yaktumu da fi'ili mudari. Kaga fi'ili mudari kuma yana amfanar da abubuwa guda biyu: yana amfanar da yanzu, kuma yana amfanar da nan gaba, present da kuma future. To da Allah ya ce innal ladzina yaktumuna, lalle tabbas waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar. Kaga da Allah ya amfani da fi'ili mudari, malamai suka ce na farko dan a nuna maka muguyar ɗabi'a da mummuna aƙidar Yahudu, ta yadda ɓoyewar wai ba can zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai suka ɓoye ba, suna ci gaba da ɓoyewa. Kuma ba wai waɗanda Yahuda na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, har waɗanda za su nan gaba, duk gaskiya inda suka san za su waɗe ta, ya zamanto addinin musulunci ya haɓaka da ita, sai sun yi ƙoƙarin su ɓoye. Kuma sannan fiqhu na biyu da za ka ɗauka, domin su ga su Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa suna ɓoyewa duk abin da Allah subhanahu wata'ala ba sun ɓoye. Taja'alunahu qaratisa, ya ce tubduna wa tufuna wa tufuna kasira. Kaga suna ɓoye, suna bayyana wani abu wanda ya daidai da son zuciyarsu, amma abin da zai saba ma son zuciyarsu sai su ɓoye. To kai ma a yau idan kana da ilimi na addini a matsayinka na musulmi, sai Allah ya ce innal ladina yaktumuna, sai amfani da fi'ili mudari. Yau mutum ne yake ya ɗora al'umma bisa kan wata aƙida mara kyau, ya ɗora al'umma bisa biɗa, ya ɗora al'umma bisa wata mummuna aƙida, ya ɗora al'umma bisa wani abu. To shi da kanya ya riga ya san in aka je a haka ba lahirar shi ba za ta kyau. To amma yana kallon wani ɗan abu da yake samu ƙarƙashin wannan abu, ko ta fuskar wani abu na daudar duniya, ko matsayi, ko makami, ko in ya dawo ya ce ya jaye, duk jama'a da ke ƙarƙashin ya za su jaye maya, sai ya kalli wannan abun. To shi ma waga ayat tana ciki, ya ɓoye wani abu domin ka hito ka masa bayani. Wanda ya ce a shi ya gano gaskiya ya jaye ka, ba ka da laifi a wajen Allah, gobe ba zai kama ka ba da litahmilu awzar liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari allazina yudillunahum bighairi ilm. Sai ka ce to jama'a, abin nan da ake yi ma kan kaina na san ƙarya ce, amma mai bi na mu tai a haka, ku zo mu tai, ba matsala, amma dai ni na hita haƙƙi. To gobe kiyama Allah ba zai kama ka ba ka batar da su, saboda shi wani abin da yake tunani bayan da za a ka faɗa mai ƙarya, iya yarda ya baka ita, gani yake duk abin da ka faɗa mai abin da Allah ya yarda a faɗi ne, kuma Allah na su. Kai kuma a cikin birnin zuciyarka ba haka ba ne, ka faɗa mai son zuciyarka ne, to baka ma kanka adalci ba. Domin duk lokacin da Allah ya kawo ma al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban ka, babbar amana ce kanka, babban nauyi ne kanka. Allah da ya jiho ma waɗanga al'umma su zo su saurare ka, ba za ka ba ne, ba sayan ka ba ne. To yanzu yi ƙoƙari ka faɗa masa abin da shi Allah ke so, kakka bi son zuciyarsu. Wanda ke so ya tahiya kai, gobe Allah ya turo ma wani. Shi Allah shi ke haɗa zakata. Ta yaya kake samu Allah ya haɗa ma zakata? Ta yadda idan kama Allah biyayya, shine Allah ya ce sun manzo Allah yake cewa sun mai yudau lahul qabul fi ahli al-ard. Kai kuma sai Allah ya sa ma karbuwa ga mutanen duniya. Kenan kakka kalle mutane, su mutane in ka kalle su duk yadda za ka sai sun ga laifinka, domin ridan nas ghayatul la tudrak. Wai kowa yarda da kai buri ne da ɗan adam yake da shi wanda ba zai taɓa kaiwa gare shi ba har Allah ya karɓi rayuwa. Mai son kai kuma gobe shi zai ɓata. A zo a zanna ana yi ana yi, sai ka fara bayani kowa a yake can kana sai ka ga ya sa kafa ya shiri yana haka. Har ya gama da kai baka sani, sai an tashi a je aza ta saman faifai ana tsitsige ka ɗaya bayan ɗaya. To ka kalli Allah. To shi yasa koye ilimi haɗari ne babba. Allah ya ma ilimi ka koyi babban abu, babban haɗari ne. Shi yasa Ubangiji ya ce innal ladina yaktumuna ma anzalna. Boye ilimi ko dai ya zamanto ka gibin salon da al'umma za ta gane wannan ilimin ta hardace shi, kamar Alƙur'ani. Dole ne ka zamanto ka sa al'umma ta ba Alƙur'ani kulawa a rayuwarta. Kaga cewa ya za a samu adadin makaranta Alƙur'ani sun yawa cikin al'umma. Ya za a samu adadin mahardata Alƙur'ani sun yawa a cikin al'umma. Wannan duk wanda Allah ya ba ilimi, wannan wani nauyi ne da ya rataya a kan shi. Waɗanda suka su ba har da cewa za su yi ba su iya ne, ka yi ƙoƙari ka ga ya za a yi alal aƙalla a matsayin ɗan musulmi Muhammad ɗan Bahaushe, abin kunya ne a ce ba ya iya buɗe Ƙur'ani ya karanta. Na biyu, wanda kuma ya iya hardace, ka bi salon da za ka yi ka ga ya za a iya zaman to ya hardace. Na uku, kakka kuskura ka canza ma'ana ilimin nan. Wannan amana ce mai ƙarfi. In ka canza ma'ana, Innal ladzina yaktumuna ta haukan ka zo ka fasara aya, Allah ya ce kaza kaza kaza, ko da ka abu laihin ka ne, sai ka sha kunu ka yi mursisi ka sha fuska. Ya miya da rayuwa ba fuska ba ce ba. Amma ka zo kana wani yan dabarun ba, ana yan kewaye ke, ana sa ai kaza a kaza kaza, wannan ba zai haifar mata da ido ba. Abu na uku, ya zamanto ilimin da za ka koya ma jama'a, ka fito masa da ma'anar ilimin su gano ya a hili. Tafsirin Qur'ani ne za kai, littafi ne za ka karantar da al'umma, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne za kai. Ka ba da lokacinka wajen bincike, ka gaya ma al'umma su ji cewa eh lalle magana Allah ɗin nan akwai abubuwa a ƙarƙashi. Ka ba al'umma ta gano lalle maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abun lura ne. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Abu na gaba, kakka kuskura wajen fasara wannan abin jama'a sun zo maka ka ba su ma'ana ba ma'anar da magabata suka rayu a kanta ba. Idan kai haka ka ɓoye ilimi. Ga aya inda ta sa gaba, amma kai neman kake ka makure aya ka shaƙi ta sai ta bi son zuciyarka. Wannan yana daga cikin ɓoye ilimi. Domin shi wanda ke sauraron ka, iya abin da ka faɗi shi ba ruwan ya, shi ba ya bambance tsakanin malam da muna malam. Shi duk malam ma daga yaji mutum ya zo ya ji a shi ko mutum tari ya yi larabci ya ce sabahul khair, sai ya ce na ji a wani wa'azi an ce wata aya kaza. Shi wa sabahul khair ce ake, ba ruwan ya. To kaga irin waɗannan mutanen dole amana ce wadda Allah subhanahu wataala ya dora ma mai ilimi, sai ya yi ƙoƙari ya yi irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma Allah ya baka ilimi kai kwancin ka kake karantarwa, ka bi son zuciya, ka bi ko kuma mu ce ka bi son jiki da kasala, kawai ka ce kai ba ka iya, mi za a bani, ba ko dala, shi ma yana daga cikin ɓoye ilimi. Dama kai ba za ka koya ba, za a ɗauki wani abu idan Allah in an ɗauka an baka wannan wani abu ne wanda Allah ya koro maka amsa, in ba a baka ba dama ba dan shi kai ba. Wannan dole haƙƙi ne da yake duk wani mai ilimi da Allah subhanahu wataala ya bashi ilimi. Sannan kuma lokacin da yake karantar da mutane yayi ƙoƙari kamar yadda na faɗa, yana hiddo masu ma'anonin abubuwa su gano su nesa, yayi zaka kawo masa ita kusa. Ya zama to lokacin da zaka ɗauka kana karantarwa kana kaza, to yi ƙoƙari ka ba al'umma damar ta gano cewa eh lalle akwai aiki kanmu. Ka yi karatu inda yake buƙata ka haɗa da waƙe in al'umma, ka haɗa a rabtu ma alwaƙe wanda yake buƙata ɗabi'unmu da halayen mu kai. Wannan duka yana daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wataala ya bayani. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna, kaga da Allah ya ce ma anzalna, abin da muka saukar. Anan ma ismul mausul ne, wanda ismul mausul ya iya ɗauki abu ɗaya, ya iya ɗauki abu biyu. Idan ka ce mani innal ladina yaktumuna ma anzalna, waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar, ka ce mana Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar maku daga wajen mahaliccinku Allah. Ka ce ma ɗin nan tana nihin abu alƙur'ani kaɗai, sai in ce maka ƙarya kake. Saboda shi alƙur'anin balarabi ne, Allah cewa yi ma, ita kuma ma a ƙa'idar larabci ismul mausul ne, tana ɗauka abu ɗaya, tana iya ɗauka abu biyu. Miye dalilin kada kace ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum? Miye dalilin kada kace innal ladzina yaktumuna ma anzalna, nan ana nihin alqur'ani kadai? Ni idan kace mani miye dalili na, sai in ce domin Allah ya ce ma manzo Allah wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma. Inda da ya ce anzala, kuma na wani ya ce wa anzalallahu menene, ya kawo alkitab, ya kawo alhikima, sai in ce ma kenan ana nihin inda abu biyu yana ɗauka alqur'ani da hadisi. Amma kai waccan gurguwar fasara da zaka ba ka'idar larabci ko guda da zaka baka wannan ma'ana. To kaga sai ya zamanto kenan ɓoye ilimin alqur'ani da ɓoye ilimin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haɗari. Fasara alqur'ani ba yadda Allah ya saukar da shi ba haɗari. Ka fasara da son zuciyarka. Kai yanzu idan ka ce baka yarda ba hadisan manzo Allah su fasara maka hadisi, kai wa ya aiko ka? Shi wanda aka aiko ya fasa mun kace baka yarda ba sai kai uban wa ya aiko ka? Tsaye ne, wa ya aiko ka? Kuma kai da kake wannan abun, su waɗancan waɗanda su suka ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ke zamna ɗin, su suka ce mu ga yadda yi, kai fa ba kama baka ma san za a yi ba, kawai sai da ka ganka an yi, kuma sai ka ce abin da suka faɗi ƙarya ce. Kai da ka zo ga duniyar ta malam Bahaushe ta maliki yawmiddin, ka ce kuma kai ke daidai.
Kama kanka adalci, kuma kanka adalci. To kaga wannan abu ne wanda yake ba aqida bace ba, wannan ba za mu ɓata lokacin mu kan shi ba, abu da an yi walƙiya kowa ya ga kowa. Innal ladina yaktumuna ma anzalna min albayyinati, malamai suka ce albayyinati jam'u ne na bayyina. Anan sifa ce, amma abin da aka siffanta ɗin an shahe, suka ce sifatun li mawsufin mahzuf. Meye albayyinati din? Sai ka kaddara cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna min alayatil bayyinat, waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na ayoyi bayyanannu waɗanda suke karara. Kaga albayyinat kadai dan kace suke ɓoye bai abubuwan abu, annal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinat, waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na bayyanannu. Miye bayyanannu? Sai ka kaddara cewa min al-ayatil bayyinat. Kenan al-ayat ita ce al-bayyinat din. Kenan suna ɓoye abin da Allah ya saukar na ayoyi waɗanda Allah ya bayyana su ƙarara, Allah subhanahu wataala ya bayyana su ga mutane. Alhuda suka ce shine al-ilmun nafi, ilimi mai amfani. Kenan dan ka ɓoye ilimin da al'umma ba ta da amfani kan shi, ba kai laifi ba. Amma duk ilimin da idan ka faɗi al'umma za ta amfana da shi, sai ka ɓoye ka ƙi faɗi, ka yi laifi a wajen Allah. Kuma wannan Allah ana ɗin ula'ika yal'anuhum la'inun, ula'ika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum la'inuna, za ta hawa kan mutum. Kenan kaga sai zaman to albayyinat su ne ayoyi bayyanannu. Alhuda ilimi mai amfani. Bayan ayoyin Alqur'ani babu ilimi mai amfani irin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su za su fasara maka miye Ubangiji subhanahu wata'ala yake nihi din. Shine wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima kenan. Min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, Allah ya ce bayan mun mu mutane bayanin wannan ilimin mai amfani, shari'ar nan da waɗannan ayoyi bayyanannu, Allah ya gama bayanin su lin-nasi ga mutane, fil kitabi, a cikin littafi. Anan sai Allah ya ce min ba'di ma bayyanahu lin-nasi. Kaga lamun ɗin sai ya zama to lamun ta'lil ne, ma'ana wannan ilimin da Allah ya saukar mai amfani, shari'a da ayoyin nan bayyanannu da Allah ya saukar, dalilin da yasa Allah ya saukar da su don amma mutane bayani. Idan ya zama to baka ba mutane bayani ba, ka kautar da abin da yasa dan shine Allah ya saukar da su. Shi yasa ce min ba'di ma bayyana, bayan Musa Allah mun bayyana su ta inya, ta hanya wace hanya? Ta hanyar manzanni, ta hanyar littattafai, ta hanyar malamai na Allah masu bayanin shari'a, masu bayanin addini, masu bayanin mai musulunci ya kunsa. Allah subhanahu wata'ala yayi bayanin a wannan, Allah subhanahu wata'ala yayi bayani shine min ba'di ma bayyanahu linnas, bayan mun yi bayani ainihin ga mutane. Anan Allah subhanahu wata'ala ya umarci banu Isra'ila su bayyana, amma suka ɓoye. Kenan inda sun ɓoye sun yi laifi ko ba su yi ba? Sun yi laifi. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa iza akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nas. Ka tuna lokacin da Allah ya karɓi alƙawari ga waɗanda aka baiwa littafi gabanin su ne Yahudu da Kirista. Allah ya ce lalle tabbas wanga ilimin da na baku za ku bayani shi ga mutane, wala taktumuna, ka ku ɓoye shi. Amma sun riƙe, fa nabazuhu wara zuhuri, sai suka yi watsi da wannan magana bayan bayan su, suka ce kawai bayi, bal ma sai suke amsa wani abu na ɗaukar duniya a ba su don su goye gaskiya. To wannan in ya zama to ɗabi'ar Yahudu, dan ungo ciyan, ya san ciyan tana da albarka wani bi, dai in aka ce ungo ɗin nan tana da daɗi. To saboda ungo su kuma sai suka ɓoye wani abu na addini. To wannan sun tasirantu da wata ɗabi'a ta wanda take ba ɗabi'a musulmi ba, sun tasirantu da ɗabi'ar da take waɗanda aka baiwa ainihin littafi. A nan da Allah yake cewa min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, bayan mun ma mutane bayani a cikin littafi. Anan alkitab suka ce ismul jinsi ne, ai innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kutubi. Alkitab ne ismul jinsi ne, yana nihin littattafai kenan a cikin Alkur'ani, a cikin Attaura, a cikin Injila, a cikin Zabura, a cikin kaza, duk waɗannan littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Sheikh Salih ibn Usaimin yana cewa ma min nabiyyin arsalahu Allah tabaraka wa ta'ala illa wa ma'ahu kitab. Babu wani manzo da Allah subhanahu wata'ala ya aiko illa face yana da littafi tare da shi.
Yace domin Allah subhanahu wataala ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitab. Lalle tabbas mun aiko manzanninmu da hujjoji bayyanannu, sai ce sai muka saukar tare da su alkitab, littafi. Ma'ana wa anzalna ma'ahumul kutub, muka saukar masu da littattafai. Wanga annabin ga littafin shi, wanga annabin ga littafin shi, wanga annabin ga littafin shi. Amma babu wani annabi wanda Allah subhanahu wataala ya turo illa face sai da aka bayar littafi. Kamar yadda Allah yake cewa kana nasu ummatan wahida fa ba'asa Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin, sai ce mi wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqq. Kaga Allah ya saukar da littafi ga annaba kenan. Wannan sai ya nuna cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kutub fil kitabi, ay min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kutub, bayan mun yi bayanin wannan a cikin littattafai waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar. Ula'ika yal'anuhumullahu. Allah ya ce waɗannan masu ɓoye ilimin nan to su ne waɗanda Allah yake nisantar da su daga rahamashi. Kaga sai bai ce ula'ika allazina la'anahumullahu, su ne waɗanda Allah ya la'ance su ya tsine musu, sai ce a'a ya la'anu, shi ma fi'ili mudari. Ma'ana Yahudu da Kirista sun ci gaba da ɓoye gaskiya. Inda sun ci gaba da ɓoye gaskiya, duk zamanin da aka zo ahlul kitab suka ɓoye gaskiya, wannan ayat ta hau kansu, ula'ika yal'anuhumullah. Dan da ayat ta zo cewa ula'ika allazina la'anahumullah, sai su ce ai waɗansu ake nemo banda mu, sai Allah ya kawo fi'ili mudari. Kuma haka idan muka ce yanzu ayat ta hau har ga musulmi yanzu wanda ya yi ilimi ya ɓoye, inda Allah ya ce ula'ika allazina la'anahumullah, sai ya ce ai ni banda ni, sai Allah ya ce a'a yal'anuhumullah kuma wa yal'anuhumul la'inuna. Kuma ba ce aka yi ba sun la'ance su, a'a duk wani mai la'anta mai tsinuwa shi ma za ya ci gaba da tsine masu. Kaga akwai matsala. Wai Allah ya baka ilimi ka ɓoye, ka shiga cikin tsinuwar Allah. Shi yasa na malami yake cewa ba ilimi ke da wahala ba, aiki da ilimin. Yace ya neman ilimin wahala. Yace in kai aiki da ilimin, ba aiki da ilimin ke da wahala ba, sanar da ilimin shine wahala. Domin dole za ka tsaya cewa in dai ka ce za ka sanar da ilimi, to kai baka da hutu, baka da lokacin ka na kanka. Dole yanzu lokacin ka ya zama to na al'umma. In kana waje al'umma, in kana gida ma al'umma, saboda in kana gida bincike. Shi yasa duk ma wanda take tunanin wai ita ta armi malami, ta armi Ustaz, ita ko dan Ustaz Ustaz za ta aure ita ta dan rage, wallahi kika armi Ustaz ba ki gane komai, domin Ustaz ba ya da lokacin ki. Yau ana wa'azi kaza can, ana taro can, an gayyace lacca can, wa'azin mata can kaza. In ya dawo gida kuma kina mai magana ce da Allah ya haƙuri kira, wai ba kaje ina ma magana ka sheke ni ina zuwa, yana da wa'azi in an jima shi kenan ba ta gane komai. Shi yasa duk mata wasan da ka zo tun ba ta yarda aje mata littattafai cikin sala a cikin kwaba, har yanzu da ka zo littattafan za ka gani, dole ta yi haƙuri, ba yadda za ta yi, waɗanda ya ƙarfin ka dole ka maida shi wasa. To ɗayan biyu ne, kai ka ɗauki nauyi ka ɗora ma kanka, ko kuma mu ce ilimin nan da kai, to ilimin nan shi ya tilasta ma. Da ba kai ilimin ba, yanzu wanda baya da ilimin ina za a ce an bai sanar ba an tsine mai. Wa faqir shay la yuti, wanda bai da ai ba zai bayar ba. Amma kai da kake da abun bayarwa, ai mai haja ne ke zuwa ya bashi a kasuwa. Wanda baya da haja bisa sai dai ya ta yawo. Kaga mutane ya tunda mace yayi wanka ya shiga alikan tso yana yawata, baya da hili ko guda, ko ƴan metar kare baya da. Amma ya sha wanka ya sha zuba, in ya zo ya tsaya sai kaga ya sauka da waya na yana alo alajin Allah, wallahi Allah bayan ka Allah gaban ka alajin Allah. Sai ya sauka sai ya zo ya ce ma mai san ya Alaji ya tashi, eh da Allah wai hilin waye wannan? Ce hilin Alaji wani ne. Sai kaga ko sai ya ɗauki hoto sai ya kai can, sai ya ɗaibo alajin ya sai Alaji wallahi na bi wani hili na wani na ga ana aiki, Alaji wani ana kwankwasa aiki. Sai ya ce shikenan aiki shikenan ba da komai, haka zai mutuwa. Inda sai gumi ne da kalwa sa ka je ka nemo da ko ka yi da ko ka samu kuɗi, kai ma gobe ka samu ƴan metar kare ka gina, bai yi ma ba. Kana yawo a ladan tso kana ganin gidajen mutane, ba wanga na waye na wani ne, wanga kuma na yi wanga ka a jima ana mamawa yawa ce kai da ama waya. Ai inda aka ma waya wajen yawo ce a can banza wuri ne aka ma waya a yawon. To kaga shi baya da, amma wanda ke da ilimi ina ke da wannan lokaci bai da, saboda shi nauyi ne Ubangiji subhanahu wata'ala ainihin ya dora mashi. Wa yal'anuhumul la'inuna, wasu malaman suka ce ba wai suna tsine musu ba ne, a'a suna roƙon Allah Allah ya tsine musu.
Shine wa yal'anuhum la'inun. Duk wani abu da ka sani, dabba ce, abu ne mai hankali, mara hankali, waye, yana addu'a wani bai ko bai bayyana ilimi, Allah muna roƙon ka tsine mashi albarka. Kaga akwai haɗari. To kaga idan muka ɗauki wannan akwai matsala. Wasu malaman suka ce wa yal'anuhum la'inuna, da Allah ya ce wa yal'anuhum alla'inuna aka kawo alif da lam. Suka ce wannan alif da lam da ta zo ita ma listighraq ne, ai kullu man yal'anu, duk wani mai la'anta yana, ba sai an ce da dabba da akuya, a duk wani abu Allah subhanahu wataala ya ce suna. Wasu malaman suka ce a dawabul ardi wal baha'im, duk dabbar da ke da kwai a bisa doron ƙasa da dabbobi su ne ula'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Wasu malaman suka ce a kullu dabbatin wal jinn wal ins, duk wata dabba da ke tahiya, domin addabba kullu ma yadubbu ala wajhi al, duk abin da ke tattake a bisa doron ƙasa sunan shi dabba. To sannan kuma da mutum da aljan, in aka ce wanga ga yanan malami ne mai ilimi, to yana ce. Wasu kuma suka ce a al mala'ikatu wal mu'minuna, mala'iku da mu'minai. To in muka ɗauka cewa ma hatta dabbobi, malamai suka ce wannan magana tana da ƙarfi. Suka ce idan muka ɗauki hadisin Abu Darda, lokacin da Qais ibn Kasir yake cewa qadima rajulun min al-Madina ila Abi Darda, wani mutum yayi tattaki tun daga Madina ya zo har garin Dimashqa ya iske Abu Darda, ya ce mai ya Abu Darda, wani hadisi ne balagani annaka tuhaddisu bihi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisi ne aka bani labari cewa kai Abu Darda kai kace ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Abu Darda ya ce mai amma kadimta li tijara, tsakaninka da Allah ba neman kuɗi ya tado ka daga Madina ka zo Dimashqa ba? Ya ce wallahi dan wanga hadisin na zo in ji ya inganta ko bai inganta. Ya ce amma qadimta li haja, ba wata buƙata ta kawo ka ba? Ya ce a'a. Amma qadimta illa talaban lil hadis, baka zo ba kawai dan wanga? Ya ce eh. Ya ce to ka kyauta. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila al-jannah wa inna al-mala'ikata la tad'u ajnihataha li talibi al-ilmi ridan bima yasma' wa inna al-'alima la yastaghfir lahu man fi as-samawati wal ardi hatta al-hitan fi al-ma'. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna fadla al-'alimi 'ala al-'abidi ka fadli al-qamari laylatal badri ala sa'iri al-kawakib wa inna al-ulama'a warasatul anbiya wa inna al-anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warasu al-ilm wa man akhadha bihi akhadha bi haddin wafir. Mahall shahid, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malami na Allah shine al-alim, malami na Allah mai tsoron Allah, to la yastaghfir lahu man fis samawati wal ardi, halittun da ke da kwai a sama da ƙasa suna roƙon Allah ya gafarta mashi. In dai malami ne mai karantar da al'umma, yana ɗora al'umma bisa kan abin da Allah ke so, ya nuna mata abin da Allah ke so don ta aikata, ya nuna mata abin da Allah baya so don ta nisanta, ya karantar da al'umma, ya karantar da 'ya'yan al'umma, 'ya'yan musulmi ya karantar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da halitta ke da kwai a sama da ƙasa tana neman mai gafara. Dan ka ji abin ƙwarai ne sai ya ce hatta al-hitanu fil ma', hatta kifaye da ke cikin ruwa suna roƙon mai gafara. Sai malamai suka ce to kenan idan ya zamanto mai karantar da al'umma, duk halittu na roƙon mai gafara, hatta kifi a ruwa, mafahumul mukhalafa kenan wanda zai bai karantarwa, duk halitta da ke ƙasa da sama tana tsine mai albarka, hatta al-hitanu fil ma', hatta kifaye a cikin ruwa. To kaga wannan sai ya nuna maka cewa ashe duk wanda ya ilimi yana cikin haɗarin rayuwa, haɗari ta kowane ɓangare, haɗari na aiki da ilimin, don shi ne babban matsala. Ka ce a yi, kai ma ka yi, ka ce a bari, kai ma ka bari. Ba irin yadda al'adar mutanen mu ke cewa ba, a'a, a yi yanzu kai dai ka ji abin da malamai ke yi, kakka bi abin da malamai ke aikata. Wannan kuskure ne babba, wannan an gama zagin addini. Shi malami magabata daga an ga malami sai ya tuna maka da Allah, yanayin natsuwa ta da yanayin mu'amala ta da yanayin kaza, sai ya tuna ma Allah. To amma ba wannan ba kuma an ce malami kuma yanzu ya ɗauka maka ya rai, a'a, sai ka duba ka gani yanda mutum, in mutum ya zo ma tsaye, kai ma zo mai tsaye, in ya zo ma a kwance, kai lahe.
Amma mutum ya zo ya ta abin nan, a waye waye waye, a nan wurin mutum ya zo ya ta wulaƙancin, ya yi yau ya yi gobe a biye mai. Na abin da malamai suka ce, idza qila hilmun fa qul lil hilmi mawdu'u wa hilmul fata fi ghairi mawdu'ihi jahl. In aka ce sauƙi da sassaftawa, ka ce sauƙi da sassaftawa yana da wuri inda bai kamata ka sassafta ba, in ka sassafta ma ka zama wawa. To amma dai shi malami a ɓangaren da awai sai ya jure, kuma a samu bambanci a mu'amala tsakanin da wanda ba malam ba, saboda shi ne alamar wannan ilimin nashi, kuma shi ne alamar ilimi ya mashi ainihin amfani kenan. Wasu malaman suka ce wa yal'anuhum al-la'inuna, masu la'anta na la'anta su, aka ce har su ya tsakankanin su suna tsine wa junansu. Wanga mai ilimi ne, wanga mai ilimi ne, yau jazakallahu khairan. Wanga mai ilimi ne, wanga mai ilimi ne, wanga baya da ilimi, wanga yana da ilimi. To waɗannan masu ilimin, wanga yana faɗi, wanga yana faɗi, wanga baya faɗi, wanga baya faɗi, to tsakankanin taron Allah tsine suke. Saboda idan aka zo sai kaga duk tsakankanin su gaba ta shiga. Idan aka zo wajen yi, wanga ba ya san wanga ya shi ma wanga ba ya san wanga ya, in wanga ya wanga ya ji haushi, sai dai kaga a tsakankanin su sana ba fa. Amma in kana faɗi wannan abu kakkata shi. To shine abin da Ubangiji subhanahu wataala ke karantar da mu. Idan muka sake kallon ayar, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Malamai suka ce za mu ɗauki wani darasi a ƙarƙashin wagga gabar cewa ashe ɓoye ilimi yana daga cikin kaba'irul zunub. Allah ya ma ilimi ka ƙi saki, ka ƙi sakan ma al'umma ka karanta da su, wannan babban laifi. Suka ce taya muka gano haka? Mun gano haka ne domin Allah ya aza la'anta, domin malamai sun yi saɓani wajen tahdidul kaba'ir. Wani zunubi ne ake ce ma kaba'ir? In tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu allazina yajtanibuna kaba'ir al-ism. To wani zunubi ne kaba'ira? Sun yi ta tattaunawa. Daga cikin maganganun da suka yi, duk zunubin da aka kawo la'anta ciki, Allah tsine da wanda ya yi shi, to kabira ce. To idan muka kalla nan, ɓoye ilimi ne Allah ya zance, an kawo la'anta ko ba a kawo ba? Ya ce ula'ika yal'anuhumullah, wata tsaya na ba, wa yal'anuhumul la'inun. To kaga inda yayi haka kuma shine ayar gaba ma in muka zo za ta ƙara nuna mana hadarin babba ne. To shi yasa sai malamai suka ce ɓoye ilimi yana daga cikin manya-manyan ainihin zunubai. Sai suka ce kuma ɓoye ilimin da ya yi tsanani, kitmanul ilmi an waqtil haja. Ka ɓoye ilimi lokacin da al'umma ke tsananin buƙatar ilimin, take ƙishirwar ilimin, ka ɓoye shi, to akwai matsala. To yanzu malami ne al'umma ta zo, mutum ya zo baya da ilimi, ya zo karatu makaranta, kuma yana ƙishirwar san ilimin, sai bai biya kuɗin Laraba bai kore shi, ya hukuncin yake wajen Allah? Ko bai biya kuɗin wata, ya ce kaf. Kuma shi an ce in dai ya zo yana da ƙishirwa, yana tsananin buƙata, kaka hana mai, dole kaka ba shi. To shi kuma bai baka ba, saboda da'awa sai da dawa, in babu dawa sai a shiga dawa, da ruwan ciki ake son ake shan na rijiya. To gaskiya wannan baya shiga sai nan kawai almuslimuna ala shurutin, kawai zuba kuɗin Laraba a wuce wurin da kuɗin wata, kawai shi ne magana. Dan kar ku zo ma ku azama mu innal ulaika yal'anuhum Allah, wallahi ba ta hawa sani fasfa, wallahi ba ta hawa. To in ulaika yal'anuhum Allah, to shi mai mako me hukuncin ya? Mun ji ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum la'inuna, to shi wanda ya kin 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 muha ya ki bayarwa ba, shi mai hukunci? To a taƙaice dai, in dai akwai tsananin buƙata din, za a ba mutum. Ko mutum ya zo ya ce maka ya zo karatu, yanzu sai mutum ya je ya taso ya zo daga wani gari, ka yana ma sallama sai ka hito, Allah malam ina ta jin bayanan ku, wallahi ni daga ƙauye kaza nake, kawai zuwa ne in yi karatu. To ba matsala, ga lokutan karatunmu, muna karatu masallaci kaza, a ni malami nan wajen ku da zo. Ya ni kan kaina ni ma aji na akai. To ina kake ya aje ka ba yiwa wannan. Kaga wannan ma ya haita kalkashin malami. Amma ka zo ka ɗauki karatu, wannan ba laifi ba ne ba. To amma yanzu galibi matsalar mu, Ba wai innal ladzina yaktumuna al-ilma din ba, allazina innal ladzina yaktumuna ma anzalna ɗin ne su ne ulaika al'anhum. Yanzu matsalar su malaman ba su koyi ilimin, amma su almajirai ne da jama'a sun ki zuwa su ɗauki karatu. Malaman sun ba da rayuwarsu kuma sun ba da lokacinsu. Yanzu a garin nan wuri nawa ake tafsiri a yanzu irin wanga zama? In Ramadana ya wuce, wuri nawa? Ko ina ka duba, wancan masallacin magariba da isha, can makaranta, can duk inda kai kwana makaranta. In ka zo da wajen Malam Suleiman bin da makaranta, in ka kara can gaba makaranta, in ka kara nan kwaba ɗan jajaye ko in ka kara ta wajen Malam Bashir, in ka kara haka za ka yi ta lankwasa, ka lankwaso nan, ka lankwasa can, ka lankwashe can wurin, duk makarantu. Amma galibi sai mu turo yaran, mu kuma ba mu zuwa. Ana iya ayi bala'i, yaro ka ki yaki zuwa makaranta. Ai yaran ma ne da yaran in aka yi arba'una hadisi ya zo ya ce, "Baba, kama mana inji in na iya." In ya sai ce, "To baba, ko ku karanto inji." Can ayi bala'i. Kaga sai da ya tace mai yaro take ba mu shege dan banza, saboda ba ta cewa. Akwai yaron da suka zo, ya je makaranta aka baya karatu, ya zo alifin ba'un yammance, alifin ba'un ta'un yammance, ya zo baba ya ce, "Baba, in aka ce alifin ba'un sai ni ma?" Baban ke faɗa mana. Wallahi ya ce, "Malam, ban sani ba." Ya ce, "Kai yanzu duk asarar kuɗi ne nake ashe. Yanzu kai ka je ana kenan ba ka mai da hankalinka ta yi masa zamna ɗauki littafin ka ba." Sai ya tashi ya kira wani malami, wai in aka ce harafi na ɗaya na biyu miye? Ya ce ta'u ne. Sai ya zo ce ka riƙe, ya ce hanyar kai yanzu ta'u ce baka ce a baba eh haka ne ta'u. Na ce, "To ya ka koma makaranta?" Ya ce, "Malam, muna da jira." Raza. To kaga malami shi bai ɓoye ba, amma su waɗanda ya kamata su amsa sun ɓoye makan, sun ƙi zuwa su ɗauka. Kai malami ba ka da tacewa. Kuma kai malami lokacin da za ka bayanin ilimi, kar ka ruɗu da yawan jama'a. Jama'a ga da ke gabanka, wallahi in mutum biyu ke da kwai ita wala aqibatu lil muttaqin. Kar ka damu da baiwa ta samun jama'a, wannan wata baiwa ce da Allah ke ba da. Wani sai Allah ya sa mai jama'a na sanya. Wani kuma ga karatun amma jama'a ba su jin daɗin karatun nashi. Ga karatun wa in ka san an iya karatu sai ya ce kai ni nan ba ni kwana ma ya sami. Amma wani ɗin da ka zo kuma sai ka ji daidai ne, sai ka ji kai a wannan rana kawai haraka komi daidai. To irin wannan abu kai malami kaka yi la'akari da wannan abu. Wani malamin muna ba mu labarin cewa akwai Sheikh Abdullah ibn Jibril, babban malami ne na Saudiya. Sai da ya shekara 2 a harami yana karatu, mutum biyu kaɗai ke zuwa karatu. Shekara 2 a harami, mutum biyu kuma yake yankewa, kama a jima ɗalibai suka zo. To duk lokacin da malami ko ɗalibi mai da'awa ya samu kan ya sai jama'a, yanzu muna iya yau muna da karatu nan. Amma da ya shirya lasbikoki ya an yi komi, ko da aka zo ina shigowa sai na ce ina mutanen yau ina wanga shine mutum, wanga shine, sai ya ishe ka. Sai ce a kawai to wannan ba da'awa kake ba. Kai da kake wa'azi ba dan mutane ba, ta neman yarda Allah kake. Da mutane da ba mutane yarda Allah nake nema. Ta iya yiwa lokacin da ke ‘yan kaɗan ɗin nan zan yi samun yarda Allah a kan jama'a nan. To kan wannan abin ya ruɗu malami. Kai dai ita karatu. Kuma idan ka samu Allah ya ma wancan malamin baiwa, ya iya yi karatu ya haɗa jama'a, ko da sa'a ka guda ne, wannan abin kai ya ruɗe ka, kai ya sama ka, a kai dai kama jiki ka yi ta tsoron Allah, ka yi ta da'awa, ka kyautata niyyarka, Allah zai tattaro maka jama'a su zo wajen. Kuma in Allah bai tattara, annabi Allah ya turo, manzo Allah ya yi mafarki aka nuna mai annabawa, akwai annabin da annabi ya gani har ya zo ya gama wa'azi ba wanda ya imani da shi. Ya kuke da annabi? Ya zo ya yi wa'azin, ya yi wa'azin, amma ina annabi Nuhu nawa yana wa'azi? Falabisa fihim alf sanatin illa 50 am. Shekara 50,000 kaɗai abba, shekara 950 yana wa'azi, amma suka kira annabi Nuhu. To wannan ya sa annabi Nuhu ya bar wa'azi. Kadiba shi da kan ya nuna cewa wai ba wa'azin ba, ba inda bai je ba. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na yi da daddare na yi da rana, falam yazidhum du'a'i illa firara, wa inni kullama da'awtu litaghfira lahum ja'alu asabi'an fi adani wastaghshaw thiyabahum wa asaru wastakbaru istikbara. Wa in ya zo yana masu wa'azi sai su yi haka. Ba na kaunaka ba a masa. Annabi Nuhu kai ba ka taba zuwa kace Allah ya ce annabi ya ce ma ba a taba ma. Yanzu kuma ja'alu asabi'an fi azani ko suka sa kunnunsa aka yi haka, aka rihe ido aka yi haka, ba a sani ba a yi shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da yana wa'azi suke cewa la tasma'u li hadha alquran wa laghaw fihi la'allakum taghlibun. Ku yi talagau annabi in ya fara wa'azi, ah, ai ta surutu, bai bari ba. Kai waye ba surutu kana wa'azi? Annabi Nuhu a baya kashi, kai wa zo ka mare ni in ba kai karar ka ba. Mu matani kunutu din ya kai labari kuma ka mare ni tani ya ƙyale ka, ba sai mu bayyana kunutun ba. Ab ai mu kani shine cani shine dan ƙungiyar kare haƙƙin malamai. Eh mana, ba mu mun kare mai haƙƙi, mu ba ya kare mu namu. To kaga kai ba wanda ya ma wannan. Kuma kadiba annabi ne ya ce summa inni da autuhum jihara, na musu a baro baro, summa inni a'lantu lahum, na dan yi na saka ya wa asratu lahum, na yi na yi na yi, amma suka kiya. Annabi Nuhu ya bar wa'azi? Bai bari ba. Yayi wa'azin, yayi wa'azin, yayi wa'azin, yayi wa'azin, ba su bari. Rabbi inna qaumi kazzabun faftah baini wa bainahum fatahan wa najini wa man ma'iya minal mu'minin. Allah na kira, na kira, sun kiya. Ka tsaye annabi Nuhu ba abin da bai ba, amma ina Allah ya ce kai Nuhu, wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Kai iya waɗanda wasu ne mutanen ƙwarai, sauran wanda ƴan muhi ne kama ba kan annabi Nuhu, amma bai bar wa'azi. Shi wa'azi ai ɗayan biyu ne, ko uzran aw nuzra. Uzran dan ya zama to ainihin yanke ma mutum hamzari, nuzra ya zama gargaɗi. Kama mutum wa'azi ko ba komai gobe kiyama ba zai ce ma Allah ma atana min bashirin wala nazir ba. Amma ba ana wa'azi wai dan mutane sun kiya, yanzu kamar sai a ce kawai ana wa'azi mutane sun kira kawai a bar wa'azi. Ba a barin wa'azi, wallahi ba a barin wa'azi, sai dai a mutu, amma ba a barin wa'azi. Amma sai dai ya canza salo. Aka ce an hana, yanzu aka zo aka ce an hana ni wa'azi, an rihe masallacin. Yau ai ba rihe mana waya za a yi, sai in ta tura ina da lamba ka in ce wani ka ji tsoron Allah, wani ka ji tsoron wa'azi ne, ya wa'azi ne. Kuma muka haɗu da kai in yi ta habaice habaice, wa'azi ne. To kaga kai malami mai da kaka kalli yawan jama'a, kaka kalla a kai abin da za ka kallo message ne kake son kai pass, wani sako ne kake son ka isar. Saƙon nan musamman yanzu da ke da kafofin ga na sadarwa, yanzu wa'azuzzuka da darsa da malamai ke yi, za ka ga cewa tsakanin darasin da ake jama'ar da ke zaune da waɗanda za su jinye daga ba, waɗanda za su jinye daga ba sun lullunka waɗanda suka jiye lokacin da ake abu. Kaga wa'azi ya yi amfani. To a taƙaice da ni abin da nake so ga ƴan uwana almajirai, kan jama'a ka taɓa ruɗar ka cewa dan ba jama'a ba ka da'awa, dan ba jama'a ba ka darasi. Da ka samu wannan abun a kwakwalwarka to ka faɗi. Kuma wannan abin shedan yana wasa da mu. Sai ka ga yanzu sai a shirya wa'azi da ni da Malam Hamza da Malam Bukhari da Malam Ammar, a ce akwai wa'azi, sai ka ga kowa sai ya lahi so yake azaya daga ƙarshe domin lokacin jama'a ta zo. To wai yarda Allah babu ita a farko sai ƙarshe. Ma'ana a farko malamin farko in ya hau da nabi duk ba yarda Allah ba, sai na ƙarshe ne kenan. Da na ƙi hawa farko, Allah ne bayanan da farko sai daga ƙarshe ke zuwa, ko jama'an ne babu da yawa sai ƙarshe? In jama'an ne babu da yawa sai ƙarshe, to dan jama'a kake ko dan Allah? Dan wa kake? In dan Allah nake, ba ruwana da jama'a. In kuma dan jama'a kake yi, to yanzu shikenan ba ruwan Allah da kai, can ka je ku karata izhabu ila allazina kuntum tura'una, gaje waɗanda kake dan su kaga ka samu abu ko ba za ka samu ba. To wannan duk abu ne da ya kamata mu sa a cikin izina, mu sa ya abu ne wanda yake ainihin yana da muhimmanci a wannan rayuwa. Har yanzu muna nan muna bayani kan wagagaba, insha Allah ta'ala gobe za mu dasa. A sanin kowa ne ko wasu daga cikin mu, a jiya mun yi rashin ɗan uwan abokin aiki wanda aka yi jana'izar sai bayan la'asar, Malam Sanusi a Kwahir, wanda jiya bayan mun gama tafsiri ana akwai wani bawan Allah ya tare ne ya ce, "Malam, kun samu labarin rasuwan Malam Sanusi?" Ban gane ba, muna cikin magana kuma wani ya zo yi magana, kamun mu ida shi kuma ya kai. Har na je gida ina ta tunani wani Malam Sanusi ne yake ce mana ya rasu. Ina ta tunani wani Malam Sanusi ne. Kawai sai yanzu ma ni bayan la'asar an dawo daga jana'iza, sannan sai wani yake turo mana cewa bai ganna wajen rasu. Na ce tawa? Ya ce kaji. Na ce wallahi ban je ba. Wannan bawan Allah mutumin ƙwarai, kuma mutumin kirki ne, kuma mutum ne wanda yake rayuwa ta min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'lamu. Duk wanda ya san Malam Sanusi ya san wannan. Shi abin da ya dame shi yake, shi ba ruwan ya indo ina ai, ba ruwan shi da ai da inda, duk ba ruwan ya da su. Shi iya abin da ya dame ya, in ya tashi yanzu za ya tafiya bakin yar tambula, to shi yar tambula yake kallo.
Duk masu wajen 'yan loga da 'yan goro ba ruwan ya da su. Shi inda ya tunkara nan yake zuwa. Kuma na sanya tun muna karatu, muna makarantar Malam Abubakar Ibrahim Haddasana nan wajen École Lobi, Madrasatu Diya'ul Qur'an, tana nan da ka wuce École Lobi na hannunka da hagu. Nan muka yi karatu tare da shi, amma yana gaban mu ga karatu. Kuma har lokacin bayan ya sarke ya fara harda, sai ya zamanto kusan ma Malam Abubakar ba wanda ya yarda da shi ya baya amana ta karatu irin shi. Inda har Allah ya karɓi rayuwa ta makarantar Diya'ul Qur'an ta Malam Abubakar Haddasana ce Malam Abubakar ya saka mai ita. Kuma mutum ne mai biyayya sosai. Na san lokacin da ya so ya hita karatu ya je Sudan. Amma dalilin riƙe wannan makarantar, ya ga in ya tai ya bar wannan makarantar ya malam zai, dalilin wannan ya haƙura da karatun nan bai hita ba. Dalilin wannan ya tsaya ya riƙe wannan makarantar. Mutum ne wanda yake gaskiya, da wanda ya yi mu'amala da shi ya san mutum ne na gari. To wannan bawan Allah shi ne Allah ya karɓi rayuwa ta a jiya. Aka yi jana'izar shi bayan sallar la'asar, wanda gidansa yana nan ta nan bayan nan daga makarantar Malam Salman bin ta ɗan gangara haka wajen masallacin Malam Salisu. Muna roƙon Allah ya ji ƙanshi, muna roƙon Allah ya gafarta masa ayyuka na alkhairi da ya a rayuwa, Allah ya baya lada, kurakurai da ya a rayuwa kuma Allah subhanahu wataala ya yi mishi abin da ya bari kuma na zuri'a da ƴaƴa, Allah subhanahu wataala ya alkinta bayan shi. Allah subhanahu wataala ya kula mai da iyalin shi. Allah subhanahu wataala ya kula mai da iyalin shi. Allah subhanahu wataala ya kula mai da iyalin shi. Allah ya sa mai albarka a cikin rayuwa ta. Allah subhanahu wataala ya sa mai albarka a rayuwar iyalin shi. Abin da ya yi ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kalli wannan abun, wannan bawan Allah ya rayu dan al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mu'amalanci ƴaƴan shi da mu'amalar wa kana abuhuma saliha. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mai lisanin sidqin fil akhirina. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haskaka kabarin shi. Allah ya yalwata kabarin shi. Allah ya yalwata kabarin shi. اللهم اجعل هذه الليلة خير لياليه يا رب العالمين. اللهم اجعل هذه الليلة خير لياليه يا رب العالمين. اللهم اجعل هذه الليلة خير لياليه يا رب العالمين. اللهم اجعل هذه الليلة خير لياليه يا رب العالمين. اللهم اجعل هذه الليلة خير لياليه يا رب العالمين. اللهم اجعل هذه الليلة خير لياليه يا رب العالمين. اللهم اجعل هذه الليلة خير لياليه يا رب العالمين. اللهم اجعل هذه الليلة خير لياليه يا رب العالمين. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه يا رب العالمين. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه يا رب العالمين. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه يا رب العالمين. اللهم باعد بينه وبين خطاياه كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس يا رب العالمين. اللهم اغسله من خطاياه بالماء والثلج والبرد يا رب العالمين. اللهم اغفر له وارحمه وأكرم نزله ووسع مدخله. اللهم وسع مدخله يا رب العالمين. اللهم ارفع درجته في المهديين يا رب العالمين. اللهم افسح له في قبره ونور له فيه يا رب العالمين. اللهم افسح له في قبره يا رب العالمين. اللهم افسح له في قبره يا رب العالمين. اللهم نور له في قبره يا رب العالمين. Muna roƙon Allah ya gafarta mai, Allah ya gafarta mai, Allah ya ji kanshi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, Allah ya ji kanshi, Allah ya yaye mai kurakuran shi, Allah ya yaye mai kurakuran shi. Allah muna roƙonka wannan bawan Allah, ya Allah ka arzuta da jannatul firdaus ya Allah ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙonka ka arzuta da jannatul firdaus ya Allah ya rabbal alamin. Ya Allah, rashin lahiya da ya jinya, Allah muna roƙonka ka sa ta zame mai kafara ya Allah. Allah muna roƙonka ka sa ta zame mai kafara ya Allah. Ya Allah muna roƙonka yadda al'umma ta yaba wannan bayan Allah da alkhairi, Allah muna roƙonka Allah har a wajenka Allah ka yabe shi ka ambatai a wajen mala'iku ya Allah ya rabbal alamin. Ya Allah, wannan bawan Allah ya so yayi rayuwa ta addini, yayi karatu ya ga wanga matsayin shi ma ya kai matakin malamai, amma ya Allah mutuwa ta hana. Allah muna roƙonka ya Allah ka kai ranye inda kake aza rayukan malamai na Allah ya Allah ya rabbal alamin. Mu kuma da muka yi saura Allah ya karɓi rayuwar mu akan wannan hali, Allah ya kyauta da ƙarshen mu. Allah subhanahu wataala ya haɗi ya kare mu daga talababiya ta rayuwa. Allah subhanahu wataala ya kare mu da hau, ya kwaɓe mana hau, ya kwaɓe mana da talababiya da amma Allah wanda dai da tar. Allah muna roƙonka ka kyautata ƙarshen mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.